Shine wanda Allah ya yi musu a farko. Ka je ka bincika ka gani, in ka mallaki gida a Turai, haraji kaɗai ya ishe ka bala'i, haraji. Kuma abin da kake gani na kisan kai da matsaloli yana faruwa a wasu guraren su ma, tunda ba tarbiyya suke da ita ta ganin girman Allah ba. Wannan yasa zaka ga an waye gari yanzu a ƙasashen Turai babu inda abin da yake tsare daga ciki shine sai dai a yi amfani da CCTV kyamara. A gida akwai, a ofis akwai, a kan titina akwai. Wannan ita kaɗai take muraƙabar mutane ta hana su yin aiki na laifuffuka da ta'addanci. Amma ba don wata tarbiyya da suke da ita ba cewa bai kamata a ce sun yi ba. In Allah ya yi wannan mutane ba su ji ba, sai ya ce falamma nasu, lokacin da mutane suka bar ma zukiru bihi, abin da muka yi musu wa'azi ta hanyar uqubar da muka yi ta musu don su dawo zuwa ga Allah suka ƙi, sai Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai mu buɗe musu kowane irin abu na duniya. Kaga ga mutane suna saban Allah, sun ƙi bin Allah, kuma Allah sai ya buɗe ƙofofin na duniya din. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, sai sun zo suna alfahari da abin da aka ba su na rayuwar duniya, sai ya ce akhadnahum bagatatan, su kuma in muka tashi musu azaba sai mu kama su on speed. Allah ya ce fa idahum mublisun, da lokacin ne za su ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Wallahi daga wannan matakin abin da zai kai zuwa gaba, idan mutane ba su dawo zuwa ga Allah ba tare da aikin bannar, Allah yana iya buɗewa mutane ƙofofi na duniya. To duk kuma ran da Allah ya sake juyowa kan mutane, in ya tashi ba kuma irin wannan nau'in uquba zai ba, bala'i zai curo lokaci ɗaya. Wallahi ana iya raba kaman garin Katsina duk girmanta, Allah ya curo bala'i lokaci ɗaya, ɗibi rabi ya gaba da su ya bar rabi. Wannan shine abin da Allah ya ce akhadnahum bagatatan fa idahum mublisun. Saboda haka tun daga 2015 kafin a yi zaɓe, na faɗa wa mutane, na ce musu canja gwamnati ba zai ta rayuwarsu ta canja ba sai in sun canja daga hali mara kyau zuwa hali mai kyau. Ayoyi ne guda biyu, ɗaya a suratul Ra'adi, ɗaya a suratul Anfali. Allah ya faɗi cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canzawa mutane ba a lokacin da su mutanen suka ƙi canzawa. Daga wancan 2015 ɗin zuwa yanzu, mutane su koma su yi dirasar rayuwarsu da ayyukansu su gani me suka canja na halinsu mara kyau daga rashin bin Allah zuwa bin Allah. Wallahi wata kwama talar yanzu idan aka yi ta, ba mu da muke ɗaliban karatu ba, yanzu aka zo maka da ita a matsayin tambaya, billahi lazi zaka ji cewa wannan matsalar yanzu tana buƙatar da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmadu dan Hanbali sai an dawo da su duniya sun yi fatawa, saboda yadda al'amura suka lalace. Yanayin da ake ciki ba sai nama kowa bayani ba, kowa ya sani a yi. Saboda haka abin da ke samun ɗan adam nau'i uku ne. Akwai annabawa, su ne ajin farko. Ku gane wani abu, daga lokacin da ka ce kana son Allah, to Allah fa ba zai ƙyale ka ba fa. In ka ce kana son shi, sai ya ta bujuro maka da abubuwan da sai ta bayyana ga mutane cewa kai ɗin masoyin shi ne ko maƙiyin shi ne. Shi ne sunnar Allah a doron ƙasa. Na sha ba mutane misali, na ce Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da mutum ɗaya ɗaya ƙwallin ƙwal wanda Allah idamu da lamarinsa a sama da ƙasa kamar Annabi Muhammad. Amma ku duba irin tsarin rayuwar da Allah ya tsara mai nan cikin mu, duk wanda ya girma da baban shi da maman shi ya san irin gudunmawar da iyaye ke kawo ma ɗa a san da ɗa ke buƙatar gudunmawa. Amma shi tun yana ciki kafin ya zo duniya Allah ya ɗauke mahaifin. Ya zo duniya da shekara 6 Allah ya ɗauke mahaifiyarsa. Laifin me ma Allah ya mai haka? Ya taso, wanda yake kula da shi Abdulmutallib yana da shekara 2 ya riƙe shi, shekara 8 shi ma ya rasu.
Abu Talib da ya riƙe shi, dukka karanta littattafan siyar za a ce baban Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi, ko da ya koma zuwa ga Allah, walam yatruk lahu shay'an min al-mali, bai baura manzon Allah komai ba. An zo a haka ya taso. Wannan fa shine fa mutumin da fa a sama da ƙasa fa Allah bai da kamar shi fa, amma i biyo da shi wannan tsarin na rayuwar, har na daga cikin abin da Allah ya faɗa mai ice masa: alam yajidka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya ba muka tattaro ka muka yi maka makoma, ba mu same ka haka ba. Manzan Allah ne na Khadija a lokacin da yake buƙatar gudunmawarta a matsayin mata makaɗaiciya, ita kaɗai, yana tsananin buƙatar gudunmawarta, a kuma lokacin Allah ya ɗauke ta. Duk ‘ya'yan da manzan Allah ya haifa, duka ‘ya'yansa guda bakwai, babu wanda bai riga annabi komawa zuwa ga Allah ba sai na Fatima. A gaban manzan Allah duk ‘ya'yan da ya haifa a gaban shi suka koma zuwa ga Allah. Shi yasa kafin ka ga mutumin da ya ga jarrabawa a duniya kamar sa da wahala, shi yasa ya zamanto kuma Allah subhanahu wata'ala bai da mutum kamar sa. Wannan shine. Saboda haka abin da ke samun mutane nau'i uku ne. Akwai mumine kullas da annabawa da manzanni a ajin farko. Idan Allah ya ta jarraba su da matsaloli da musibu, to wannan Allah yana yi ne don ya daga darajar su da shi duniya da lahira. Wannan yasa Allah madaukakin sarki yake cewa laqad na'lamu ko qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulun. Maganganun banza da wasu ke zuwa suna faɗa maka, mun san abin da suke faɗa maka yana ɓata maka rai, amma fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ba ƙaryata ka suke yi ba da zuciya, bakin na ƙaryata ka, amma zuciyar ta san abin da kake faɗa musu gaskiya ne. Sannan ya ce wala qad kudzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa uzu. An ƙaryata manzanni da yawa kafin kai, suka yi haƙuri, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu, in ji Allah. Sannan ya ce masa wala mubaddila li kalimatin lahi. Wannan tsarin da Allah yi na ya tashi mutanen kirki ya jarrabe su da matsaloli da ƙaryatawa da cutarwa, tsari ne na Allah, ba a kan ka ya fara ba, kuma ya ce ba zai canja shi akan manzan Allah ba. Shi yasa manzan Allah yake faɗa, ya ce wallahi an cutar da ni akan hanyar Allah cutar wadda ba a taɓa wani ɗan adam ba. Haka manzan Allah ya faɗa. To idan kana cikin ajin annabawa da mumine kullas, sai Allah ya ta jarraba ka da matsaloli can da can, to wannan Allah yana so ya ɗaga darajar ka da shi ne duniya da lahira. Sannan sai aji na biyu, ke yi ba mamaki ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala wasu laifuffuka. Yanzu wannan matsalar da muke ciki a duniya kaka me ya janyo ta? Abu ɗaya ne fa aka ce wa Annabi Adama kada ya ci a aljanna, ya ci, saboda shi aka sako da shi. Duk yadda wani ɗan adam yake cikin jin daɗin rayuwa a duniya, na rantse da Allah bai kai Annabi Adamu da yake aljanna ba aka ce ya sako. Aljannan nan fa da za a gina ta, Allah ce wayi hadisin Abu Sa'id al-Khudri, inna Allah khalaqa jannata adni. Allah shi ya halicci aljannan nan ta zama, wa banaha bi yadihi, shi ya gina ta da hannun shi, labinatan bin fidda. Bayan da aka yi sobe, sai da aka gane cewa ga inda ya kamata a gina ta. Sannan da aka tashi, bulan da aka gina aljanna bulo ne na zinari da azurfa. Sannan in aka ɗauko bulan zinari da azurfa, abin da ake sawa a matsayin simintin da yake riƙe ginin shine almiski ne fa. Da aka gama ginin, turɓayar gidan, manzo Allah ya ce zafaran ne. Sannan wa hasba a ƙananan tsakuwar da aka zo aka zuba a gidan diamond ne, lu'ulu'u aka zo aka zuba a gidan. Da haka Allah da ya dinga lissafowa sai ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Amma aka ce gashi ne duk abin da ke ci ya ci, amma wannan bishiyar ne kaɗai ba a so ya ci. Yana ci sai aka ce to ya sauko. Ko yanzu da ake zafin nan kake zauna inda yake yana da AC, hankalinka a kwance, sai aka zo aka ce ka fita, za a kai ka cikin rana sahara, a nan za ka zauna, ka san akwai tashin hankali kuwa. Amma Annabi Adamu da isa mu matsala, Farkon abin da ya fara yi shine cewa qala rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana. To yanzu mu matsalar ba wanda ya yadda shi mai laifi ne. Kowa yanzu an samu abin da ake cewa fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamuna. Kullun zargin juna muke, mu ce laifin su wane ne su suka lalata, laifin su wane ne su suka lalata. Ba wanda ya yadda cewa shi ma mai laifin ne, babu. To ta yi ba mamaki kama Allah wasu laifuffuka, kuma Allah bai so in dakta ya zo a mun magana, ya zo ne? Bai ƙara su ba. Ba mamaki Allah bai so ya ƙabalce ka da laifin a gobe alƙiyama. Kayi ma Allah wasu laifuffuka, wasu zunubai, bai so a lahira ya ƙabalce ka da wannan laifin. To Allah sai ta bujuro maka da matsaloli a duniya kuma. Ka samu matsala a dukiyarka, ka samu matsala a matarka, ka samu matsala ta irin wannan hanya. Allah zai ta kankare abinda kuma kai na laifi don ka tashi gobe alkiyama a gaban shi baka da matsala. To akwai wannan hanya, ita ce hanya ta biyu, wanda wayannan laifuffukan kuma da ake yanzu a ƙasan nan babu wanda ya sai ya iya musanta su saman mu da ƙasan mu da kuma tsakiyar mu, babu wanda ya isa. Yanzu yau cikin garin Katsinan nan ana samu, cikin garinmu na Kaduna ana samu. Ran da Malam Nura ya zo mun zaga da shi da na nuna mai, uba ne zai tashi yarinya shi ya ce ta je wani gari karatu, abinda kawai ya bata umarnin ta je karatu. Ina take samo kuɗin da za ta biya hostel ohu bai sani ba. Ita za ta je ta san yadda za ta yi. Sai yarinya da rana tana makaranta, da daddare sai ta zo ta tsaya, kaga yara 'yan shekara 10 wani abu, ta zo ta yi wanka ta tsaya a gefen titi tana jiran wanda zai zo ya ɗauke ta je kwana da ita ya biya ta. Akwai a mafi yawancin garuruwanmu, kuma hukumomi sun sani ana yin wannan. Ba yana daga cikin abin da annabi ya ce ba, idan datti ya riga ya yawaita to a jira abin da zai biyo ainihin wato baya. Yanzu yau matsalar TikTok ɗin nan kadai idan ka ɗauka ta ishe mu bala'i. Wasu yaran in ka ga rashin mutuncin da suke da rashin tarbiyya, na rantse da Allah za ka ɗauka daga sama suka faɗo ba su da iyaye. Kuma sai ka samu tana da uwa, tana da uba, tana da family, tana da dangi, amma ba wanda ya isa ya sa ta ta yi ko ya sa ta ta bari. Haka aka zama. Wannan duka yana daga ciki. Ita kuma maganar shirka, haddis wala haras, shirka da Allah. A mu sani cewa duk wata uquba da muka ga Allah ya mana, na rantsi da Allah ya raga mana ne. An fahimta ai? Wallahi Allah ya raga mana ne, saboda baka da wata alaka da Allah zada sa in ya ga dama abinda duk ya ga dama yi maka ba zai iya maka. Duk abinda kuma kaga Allah ya maka, wallahi raga maka yi. Yanzu misali wutar duniya in ka tattara ta kaf, manzon Allah cewa yi kaso 1 ce cikin kaso 70 ta lahira. To yanzu wutar duniyar inda ya ga dama maimakon ya kawo kaso 1 cikin kaso 70, bai iya kawo kaso 70 din a duniya ya ce da ita za mu yi amfani. Sannan ta lahirar in ya ga dama ya ninka ta so miliyan 70, zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Amma Allah subhanahu wata'ala sai bai haka ba. Ka yi ma Allah subhanahu wata'ala abu, ya kamata a ce an maka bulala 3,000 ne, sai aka yi maka bulala 3 ne. Ya raga maka ko bai raga maka ba ne? Ya raga maka ne. Saboda haka wani sai kaga matsayi zai hau, idan Allah ya sauke shi to daga nan fa an shiga bala'i. A daidai lokacin inda zai lura akwai kuma mutanen da suna ƙasa da shi har yanzu a wajen daraja, wanda su da ya ajiye su a wannan matakin, kai da mai kafi su da ya ɗauke ka ya kai ka nan. Za ka kana sama dan ya ce sako ka dawo ƙasa, kuma shikenan sai abu ya zama rigima, sai ka nuna mai cewa ai bai isa ba, dan me zai maka wannan hukuncin? Saboda haka wannan shine wato mataki na biyu daga cikin matakai da ya kamata cewa ainihin wato al'umma ta ainihin wato sani. Don haka Yana da kyau mu san cewa tunda muka ce mu musulmai ne kuma muka yi da'awar imani, to Allah ba zai kyala mutane ba sai ya tabbujiro da abubuwan da sai an yi tamhisi imanin. Yanzu ku duba ku gani, duk wata masifa da bala'i da za ta zo maka a doron ƙasa, na rantse da Allah, in dai bata taɓa imaninka ba, to ba sharri ba ce, alheri ce. Amma masifar da za ta zo ta taɓa imaninka, to ta riga ta zama matsala sai da hali. Ku duba ku gani, a lokacin da ake maganin kidnapping ɗin nan a wasu gurare, a daidai lokacin ne kuma za ka ga wasu na bibiyan malaman tsubu. Wani ya je a bashi maganin bindiga, wani ya je a bashi maganin wuka, wani ya je yana neman laya bata, wani zai bace musu. To in ka bace musu, ya za ka bace mutuwa kuma? Wanda Allah ya riga ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Wannan shine. Da haka za mu ga cewa shi yasa godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Wannan shine mataki na biyu. To yanzu kowa sai ya cikin mu ya duba ya gani. Ni dai ka san ban isa in Musa ba in ci ba ni da nawa laifuffuka, ina da su. Kai ma da kake saurare na kana da naka, shugabannin suna da nasu gimagimin laifuffuka. Kuma wallahi hadisi ya inganta, yana cikin kutubus sunan, manzan Allah cewa mutanen da Allah i ba su dama ta shugabanci su suka azabtar da mutane, shi kuma Allah su ya azabtar da su. Da Allah da ɗan adam yi maka azaba da Allah ya azabtar da kai, wanne fi? Haka ɗauka cewa ko su ma haka Allah ya ƙyale su, su ma akwai nasu bala'in. Yanzu bai ishi mutane aya ba, kwana-kwanan nan ai ko sati ba a yi ba wasu daga fita gidajen gwamnati, amma ana fita sai ga ƙasƙanci da wulaƙanci ya fara biyu ba. Amma wannan bai sa waɗanda su kuma suka shiga yanzu su ɗauki darasi da izina da ibara akan waɗanda suka wuce. Gashi nan duk wanda ya zo jiha ya karɓi shugabanci, farko tukunna ba wai duba yake mai matsalan al'umma ba wanda ya dame ta ya magance ta. Farko muna zuwa ne da niyyar cewa wane ina da matsala da shi a baya, to tun da na samu dama sai na wulaƙanta shi, sai na wulaƙanta jama'a shi. Da wannan manufar ake zuwa. Shi kuma kowane irin abu, gwargwadon kyakkyawar manufanka akan abu, gwargwadon irin yadda Allah ke kawo maka gudunmawa, gwargwadon yadda ka cire Allah a ciki ka ɗauko wani abu ka sa, gwargwadon yadda Allah ke sakin ka da dabara kai ka. Kuma an ji an dawo daga ƙarshe, bala'in kanwa zai ƙare? Kan talaka zai ƙare, bala'in kan shi yake ƙarewa. Wannan shine abin da yake tafiya, wannan shine abin da yake faruwa. Fir'auna yana daga cikin mutane wanda suka yi shugabanci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bada labarin shi gurare da dama. Da Allah ya turo Annabi Musa, Allah ya ce wala qad arainahu ayatina kullaha, duk abin da za mu nuna masa na aya dan ya rissuna wa Allah ya ki, fa kazzaba wa aba, ya ƙaryata, ya ce bai yadda ba. Daga ƙarshe, lahaza ta ƙarshe, sanda mutuwa ta zo ya nemi a bashi dama, Allah ya ce al'ana, yanzu kuma, wa qad asaita qablu, bayan ka saba mana kafin wannan lokacin, wa kunta minal mufsidin, kana cikin mabannata. Sai ya ce to fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu ɗauke ka da gangar jikinka mu ajiye ka a wani guri mai tudu, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya ga duk wanda zai zo bayan ka. Amma sai Allah ya ce wa inna kasiran minan nasi an ayatina, mafi yawancin mutane in Allah ya ajiye abu, maimakon su ɗauki wa'azi sai su zo su wuce. Shi yasa ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati yamurruna alaiha ko yamurruna anha. Allah zai ajiye abu a matsayin aya a sama ko a ƙasa, mutane sai su zo su wuce, amma ba sa ɗaukan izina da ibra. Duk wani gwamna da ya shiga ofis ko shugaban ƙasa, yana dubawa zai ga cewa ga hotunan wasu kafin shi. Ba ka bane? Dalili ne cewa samun shi bai samu sai da wani ya rasa sannan ya samu, shi ma zai rasa wani zai samu. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shi ya sanya ku khalifofi, wani yana maye ma wani. Sai maimakon yanzu idan Allah ya ara maka dama, ba magana ba ce ta bari in zo in yi ramuwar gayya. Ku duba abin da aka yi ma Annabi Yusuf, ‘yan uwan shi kashe shi suka nemi su, Da ƙulla mai sharri tun yana ɗan ƙaramin yaro, da yadda suka bibiyi rayuwarsa. Amma da aka je ne hayatul matsaf, da suka zo suka same shi suka ce qalu a innaka la anta Yusuf, wai dama kai ne Yusuf ɗin ne? Yace qala ana Yusuf wa hada akhi, ni ne Yusuf ɗin nan, qad manna Allahu alaina. Gashi yadda kuka yi ta kulla mana sharri abadan, sun ce wa ɗan uwan nashi ya sata. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu, suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina, yanzu Allah ya ɗora ka akan mu, wa in kunna la khati'in, ko da yake mun yi kurakurai. Me ya ce musu? Ce musu qala la tasriba alaikum al-yawm. Dama fa isa mu ta mulki, ya ce ba wani sauran zargi, ya gafirullahu lakum wa huwa arhamur rahim. Ku duba Abu Sufyan, duk yaƙoƙin da annabi ya fara tun daga garin Makka har zuwa aka yi fatahu Makka, Abu Sufyan shi ke jagorantar yaƙin. Ran da manzo Allah ya zo ya fatahu Makka, yana tsammanin tunda annabi ya samu dama an gama. Amma a ranar ya ji manzon Allah yana ilani cewa wanda ya shiga gidan wani daga ciki har da gidan shi, ya ce nan maimaita muku abin da Annabi Yusuf ya faɗa akan ƴan uwansa cewa idhabu fa antum mutlaqa, ku tafi ku sakakku ne. Da wannan ne ake gane ƙaramin karimin mutum. Amma ya zamanto kawai wani ni ya man ba daidai ba, jira nake in samu dama sai na ɓaɓɓalla shi. Ku duba yaƙin Uhudu da aka yi, aka kashe sahabban annabi mutum 72, a ciki har da amminsa babansa sai da na Hamza aka yi masa musula. Shi ma annabin aka ji mai ciwo, aka sumar da shi, aka karya masa haƙora ruba'iyya. Manzon Allah ya yi alƙawarin cewa wallahi in ya samu dama sai ya rama irin abin da aka yi ma gawar baban shi sai da na Hamza. Allah ya ce wa annabi wa in uqibtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, amma wala in sabartum, ya ce wa annabi da za ka yi haƙuri la huwa khairul lisabirin. Kai ko ka san Allah ya ba annabi zaɓin abu biyu, ga khairi ga mafi alkhairi, annabi mafi alkhairin yake ɗauka, matuƙar a ce abin ya shafe shi. To da haka ku yi tunani, wanda Allah ya ƙara muku dama ku kalli darasi kurakuran da wasu suka yi a kafin ku kada ku yi, sannan kuma ku nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ga shehin malami a Malam Yakubu Musa ya zo, Sheikh Malam Yakubu Musa Sautu Sunna, Allah ya kare shi da lafiya. Dama rashin zuwan shi a Dr. Abdullah Gadon Kaya shi yasa nake cewa wani abu gashi nan ya zo. Saboda haka da sun gama haɗa kaya ni da sun gama haɗa kaya ni zan ci gaba. Saboda haka zan sauka. Wannan shine mataki na biyu. Saboda haka mutane mu dudduba, su ma shugabanni su dudduba. Saboda haka kakka taɓa tsammanin cewa yadda kai suke maka azaba su ma Allah bai musu azaba. A'a, kowa da tashi azaba. Wannan yana ciki. Sannan mataki na uku na azaba, akwai wanda Allah ke musu azaba duniya da kuma lahira. To wannan ita ce muke tsoron Allah ka tsare mu. Ka yi ma Allah laifi, yi maka uquba saboda laifin a duniya, kuma ka je lahira yi maka uquba wacce ta fita duniya saboda saban da mutum ya a duniya. To wannan ita ce muke roƙon Allah, Allah ka tsare mu daga wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya mana tawfiki, wannan ƙasar Allah ka zaunar da ita lafiya. Wasu mutane suna tuntuɓa mai matsayin mu a yanzu, muka ce kowane matsayi mu inda sunnar Manzon Allah ta tsaye da mu nan muke tsayawa. Wanda ya san ƙa'ida ta sunna, abin da ya shafi harkar shugabanci, mutum ko da ƙarfin tuwo da ƙarfin bala'i ya karɓi shugabanci ya zauna ya zama shugaba, to shikenan khalas, magana ta riga ta ƙare. In kuna so ku gane cewa har yanzu Allah raga wa mutane, ku kalli Sudan ku gani. Ana zaune Sudan ana zaman lafiya. Shekarar da na ji kati na wutan NEPA irin wannan yadda ake siyarwa na waya haka ake siyarwa ko ina. Galibin abubuwa na ƙasa gwamnati ta je ta nemo ta biya kaso 60 daga ciki, 'yan ƙasar su biya kaso 40. Albashir ya riƙe ƙasa shekara 30 ana zarginsa cewa ya saci kuɗin al'umma. Ya ce me zai yi da kuɗin mutanen Sudan? Ya ce Allah ya jarrabe shi, bai taɓa haihuwa ba, bai da ɗa, bai da mata, Bai da kai uwa, bai da iyaye, bai da uwa, bai da uba a Sudan. Ya ce in ya tara kuɗi, ya ce ni da ban haifi ɗa ba, bani da ɗa, bani da uwa, bani da uba a Sudan. Ya ce in na tara kuɗi, to wa zan bar wa kuɗin? Rana ɗaya kawai suka zo suka yi zanga-zanga, suka ce azzalimi ne, macuci ne, aka canza shi. Tun da suka canza shi ba ta ƙara zaman lafiya ba. Mun bar wanka ba da dala 100 za a baka junai 3,000 da wani abu. Kafin a zo a shiga wannan rigiman sai da taka in ka ba da dala 100 ana ɗaukan junai wajen 60,000 a baka. Saboda yadda rayuwa ta canja da yadda al'amura suke, daga ƙarshe ƙasar yanzu ta zo ta shiga rigiman nan da masifan nan. Kai nan da kake ganin kana cikin masifa ta ƙarshe ta bala'i, sai gashi wasu a can da kuka da roƙon Allah da neman alfarma suke, suna roƙon dan Allah a ɗauko su a dawo da su cikin bala'in nan. Eh? Ka gane cewa Allah ragawa mutane. Wallahi abin da mutane suke kallo a yanayin ƙasar, in Allah ya ga dama yana iya ninka shi wallahi. Allah ka koga a halin da ƙasar nan take ciki, wani yana wani guri kaga yana kuka yana roƙon alfarma a dawo da shi nan, yana ganin nan ɗin ne gidan salama. To shi yasa godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Allah godiya ake masa a kowane irin yanayi, a kowane irin hali. Shi yasa na ce ni yanzu wallahi na daina yin addu'a in ce Allah duk wanda yake da hannu a wajen lalacewar ƙasar nan Allah kai mai kaza, ni na daina. Saboda ko karantarwa aka baka a matsayin amana, in baka yi ta yadda ya dace ba, in ƙasar nan ta shiga bala'i to kana da hannu a ciki. Ko aiki aka baka a ofis ko a wani guri, in baka yi abin da ya dace bai zamanto ka ba da gudunmuwa aka shiga matsala, to kai ma kana da hannu a ciki. Sai dai kawai in yi addu'ar da annabi ya yi yanzu, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashaqqa alaihim. Shikenan. Kuma ko kai ne kai ma ka samu dama a gida ka takura wa matarka, kai ma Allah ya takura ma. Shikenan. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'da. Saboda kamar yanzu babu abin da za mu yanzu, addu'a za mu ci gaba da yi a ƙasan nan da kuma janyo hankalin mutane. Muna roƙon Allah, Allah ya zaunar da ƙasan nan lafiya. Mu shine iya abin da za mu ci gaba da yi. Amma maganan wai mu zo mu zuga mutane ko mu tunzura su ko mu ce mutane su yi kaza ko su zanga-zanga, a'a. Wannan tamassak bi azyalin nabiyyu mutabi'an mazahibahu fal muhdathatu falala. Yawa, wannan shine mu abin da za mu faɗa, iyakar matsayin mu kenan. Wadaka har yanzu ba mu gushe ba muna jan hankalin mutane. Yanzu addu'an nan fa da muke cewa mutane su yi, wani ko ita babu damar ka ce ai, sai tsammanin wai ba za ka zo ka ce ai addu'a ba sai in kuɗi aka baka. Saboda yadda mutane kawai al'amuransu ya riga ya zama. Ba za ku gane dalilin da ya sa muke ce ku yi wa ƙasar addu'a ba, wataƙila sai nan gaba. Wannan kenan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya zaunar da wannan ƙasar tamu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya wa'annan fitintunu ya sa mu ga ƙarshen su. Yanzu ga wata matsala inda mutane sun gane aƙida da Allah. Na sha maimaitawa 'yan kwanakin nan. Da labarin tambaye ku, garin Katsina akwai malaman bid'a ko babu? Eh? Da 'yan bid'a a gari da 'yan bindiga a gari suwa suka fi hatsari? Eh? 'Yan bid'a a gari su suka fi hatsari ko 'yan bindiga a gari? Wallahi mutane da sun gane aƙida, na rantsi da Allah gara 'yan bindiga a ƙasa da 'yan bid'a a ƙasa. Wallahi tunda yanzu hatta bala'in nan da ake ciki ba suna da wayanda suke ba da gudunmawa ba. Barayi nawa aka kama da sunan kidnapping, sai kaga akwai wani malamin tsubbu da yake ba su sa'a yadda za su kama ka. Tsakani da Allah ana yi ko ba yi? Ana yi. To a sunnar Allah a doron ƙasa bai alƙawari za a daina aikin saɓo gaba ɗaya ba. Amma ajin farko idan mutane suka kuɓuta daga shirka, to shine matakin farko da sun amintu Allah ba zai iya musu azaba ba. Shi yasa za ku ga ɗaya daga cikin matakan samun security a ƙasa shine zamar da mutane daga shirka su koma kan tauhidi. Annabi Ibrahim da ya gama jayayya da mutanensa daga ƙarshe an ce musu allazina amanu Walam yalbisu imanahum bi zulmin, sai ce ulaika lahumul amnu wa hum, wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka da Allah ba, to su ne za su samu security. Shi yasa za ku ga gwamnatin Saudiya farkon abin da take fara yaƙa shine shirka da tabbatar da tauhidi. Tunda Allah ya ce musu falya abudu rabb hadal bait alladhi at'amahum min ju'in, ashe Allah ne ke amintar da mutane ya ba su security sannan ya ciyar da su daga yunwa. To shirkar gata nan tallata ake kuma an canja mata suna. Wani sai ya zo masallaci ya bi ku sallah, kuna Allahumma wa azilla shirka wal mushriki ne, yana cewa amin. Ana gamawa kuma yana da wani malamin tsubba da ya imani da shi, shi yake sa shi, shi yake hana shi. Wannan yana cikin masifan mu da bala'in mu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka dakta ya riga ya shirya, su ma sun riga sun shirya. Zan tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.